Wannan kwandon alkhairi ne.
An zaɓi shugabannin da za su tafiyar da ragamar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari reshen jihar Zamfara. Babban taron ya gudana ne a ranar Alhamis a ɗakin taro na Maryam Hall a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, bayan rushe zaɓaɓɓun shugabannin jam'iyyar NNPP da aka yi a ranar Lahadi 24 ga watan Maris shekarar 2024. Jam'iyyar dai ta zaɓi Honorable Usman Sani Maru a matsayin sabon shugaba, Marwan Kado a matsayin sakatare, sai Shafi'u Yusuf Anka a matsayin ma'aji, sai Honorable Sunusi Bala Izala a matsayin sakataren yaɗa labarai da sauran mambobin jam'iyyar. Amma a cewar Honorable Ibrahim Tukur, jigon jam'iyyar NNPP, ya ce yanzu kam sun samu umarnin kotu, shi yasa suka gudanar da sabon zaɓen a yau.
A kotu ta ba mu izini, tunda ita aka kai wa ƙara ta dakatar da mu, daga baya ta ba uwar jam'iyya izini cewa a je a gudanar da zaɓen nan a duka jihohin da za a gudanar da zaɓuɓɓukan nan. Ta ce mu ma mu dawo daga Abuja. Bayan mun yi wannan, ai mun koma Abuja muka ci gaba da al'amuranmu. Daga nan kuma aka sake ba da dama, da kotu ta ba da dama aka je INEC, kuma ita ce take da hurumin tsayawa ta gudanar da zaɓe. INEC ta ba da dama, ta ce wannan jam'iyya ta NNPP mai kayan marmari ta koma duka jihohin da suke da gudanar da zaɓe, ta je ta gudanar da zaɓenta. Kotu ta yadda da wannan abun, wanda yanzu haka a wannan abu da muka yi, ku 'yan jarida kuna nan kun ga duk abin da ya faru. Akwai wakilai na jami'o'in tsaro guda huɗu ko kuma guda uku, game yadda aka ce a gayyace su, dukansu sun zo gurin nan. Akwai ita kanta INEC da su muka yi wannan abun, sun yi monitoring, sun kalli duk abin da ya faru, kuma duk abin da ya kamata a yi daga a hukumance daga INEC sun zo a matsayinsu na hukuma wadda ita ce take gudanar da harka ta zaɓuɓɓuka a wannan ƙasa constitutionally.
Bayan kammala zaɓen ne sai aka kira Barista Kamaluddin, inda ya rantsar da sabbin shugabannin.
New Nigerian People's Party, Zamfara State Chapter. But before we proceed, we have the following guidelines. One, you repeat after me whatever I said you are going to repeat. Second, where I say
Jama'a, ana zuwa ƙara da Allah tabbatarwa da yadda da su. Jama'a, wayannan shugabanni da suke kallon ku, kun yarda da su? Kun yarda da wayannan shugabanni? Kun yarda da wayannan shugabannin da aka zaɓa? To alhamdulillah, Allah ta su riko.
Bayan kammala rantsar da sabbin shugabannin, sai aka gabatar da Honorable Usman Sani Maru ya yi jawabin godiya a madadin sauran mambobin jam'iyyar.
Na wannan taro, Alhaji Ibrahim Tukur, masu girma ma'aikata na hukuma mai zaman kanta wato INEC, mai girma barista, uwayena mata, 'yan uwana abokan gwagwarmaya maza, 'yan siyasar jami'ar NNPP, 'yan jarida, jami'an tsaro, ina ma kowa sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da izinin ku, duk da muna cikin azumi, a ɗan gafarce ni, saboda ita wannan lalura tana da take wanda ake mata, wanda muna ganin idan ba mu shi ba mu cika 'ya'yan jam'iyyar ba. Ina so da izinin ku in yi taken jam'iyyata da kuma ƙungiyata mai taya da jam'iyyata. NNPP, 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 New Nigeria, New Nigeria, Kwankwasiya, Kwankwasiya, Kwankwasiya. Da wannan dama da aka bani, zai amfani in yi godiya ga dukkan layin mutanen da suka zo nan wajen, tun daga hukuma mai zaman kanta ta INEC, hukuma wadda ta taso daga fati na ƙasa zuwa wannan jiha tamu domin tabbatar da wannan program ya tabbata, da ku 'yan uwana abokan gwagwarmaya wayanda da cikin iyawa Allah da yadda ku abin da ya tabbata a haka. Ina miƙa godiya gare ku, kuma ina yi maku a fata alkhairi, Allah ya sa ku koma gida lafiya.
Ina mai ba ku tabbacin cewa bi izinin lahi ta'ala, duk da ba mu ke yi ba, Allah ne ke yi, za mu iya ƙoƙarinmu domin ganin wannan jam'iyya ta tabbata a cikin jihar Zamfara kamar yadda wasu jam'iyyu suka tabbata suka yi ƙarfi. Mu ma insha Allah by 2027, ba mu ce za mu canja jihar Zamfara ba gaba ɗaya, amma za mu ɗauki 99% bi izinin lahi ta'ala. Wannan jam'iyya, kamar yadda muke gani, akasarin mutanen da ke cikin ta kashi 85 duka samari ne. Na yi imani magabatan da suka tabbatar da Najeriya, a cikinsu babu wanda ya kai shekara 40 lokacin da suka tabbatar da ita. A wannan ko ina kyautata zaton cewa za mu iya kwaikwayo da abun da aka yi a kafa Najeriya a 1960, mu ma mu kafa jihar Zamfara a 2027. Bi iznillahi ta'ala za mu shiga ciki da waje domin tsakulo mutanen da na cancanta su nuna takara cikin wannan jam'iyya don samun galaba da wannan jiha. Za mu yi ƙoƙarin tabbatar da alkhairai da mutuntawa ga mutanen jihar Zamfara, domin wannan jiha tana cikin wani hali wanda yake tana da buƙatar mu samari mu tabbatar mata da za mu iya ceto ta cikin wannan matsala da ake ciki. A wannan jam'iyya, kamar yadda muka rantse, za mu yi ta tsakaninmu da Allah, za mu ba da lokacinmu. Wannan abin tabbatacce ne. Kuma kamar yadda aka ji consequences da a ciki, duk wanda ya ba daidai ba, akwai constitution wanda aka tanadar domin tabbatar da mai hukunci kowa ne shi, duk da kowa da kowa, elders da kowa. So don haka wannan al'amari mun mika shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah shi ba mu dama shi tabbatar mana da haka. Da ƙarshe ina ma kowa fata alkhairi. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah kai kowa gidan lafiya, sa mu sha ruwan lafiya. Alkhairan da ke cikin wannan ibadu da muke, Allah ka tabbatar mana da su. Kurakuran mu Allah ka yi mu ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Kwandon daɗi.
Jam'iyya mai kwandon daɗi.
Maraba da mai kwandon daɗi.
Maraba da mai kwandon daɗi.
Wannan kwandon alkhairi ne.
Maraba da mai kwandon daɗi.
Mulki kwandon nan jari ne.
Maraba da mai kwandon daɗi.
Kwandon ilimi mai ɗorewa.
Jam'iyya mai kwandon daɗi.
Kwandon noma ba yankewa.
Jam'iyya mai kwandon daɗi.
Matasa ma duka sun karɓa.
Jam'iyya mai kwandon daɗi.
Mata da maza na ta maraba.
Maraba da mai kwandon daɗi.
Jam'iyya mai kwandon daɗi.
Maraba da mai kwandon daɗi.
Kasuwanci zai yo ɗorewa.
Jam'iyya mai kwandon daɗi.
Harka ta tsaro ai dubawa.
Jam'iyya mai kwandon daɗi.
Masana'antu ai gyarawa.
Jam'iyya mai kwandon daɗi.
Harkar lafiya ai kulawa.
Jam'iyya mai
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.